Yau Alhamis 28 ga watan Satumban shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanan labarai.
To baba, fadar White House ta kafa wani kwamitin shawara da ya ƙunshi fitattun 'yan Amurka 'yan asalin Afirka ƙarƙashin wani ƙudurin haɗin kai na shugaba Joe Biden don inganta haɗin kan Amurka da Afirka. Majalisar Dattawan Amurka tana ƙoƙarin ɗaukan wani mataki da zai buƙaci sahalewar duk 'yan jam'iyyun ƙasar biyu a majalisa da zimmar kare aukuwar dakatar da ayyukan gwamnati. Sannan a daren jiya Laraba an 'yan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican bakwai sun fafata a dandamalin muhawara. Kowannensu yana ƙoƙarin burge 'yan jam'iyyar wanda zai ƙalubalanci tsayawar tsohon shugaban Donald, wato shugaban Amurka Donald Trump.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa masana sun ce cin hanci da rashawa na ƙara ta'azzara yin ƙaura a Najeriya. To ko menene mafita?
Lalle ne gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da gwamnatocin ƙasashen da ake tallatawa matasan nan wajen ci gaba da wayar da kan matasa akan illar wannan tafiye-tafiye da kuma hatsarin da ke ƙunshi a ciki.
A cikin shirin kuma za kuma ji cewa shugaban hukumar shirya albashi na Najeriya ya musunta ƙara wa shugaban ƙasa da manyan 'yan siyasa albashi.
Albashi da ake ba 'yan siyasa ko da ake ba alkalai ko da ake ba manya-manyan jami'o'i ba albashi ne mai yawan gaske wanda mutane za su tada hankali a kai ba, kuma rabon da a ƙari tun 2008.
Sa'annan muna ɗauke da shirin Domin Iyali kamar kowace ranar safiya Alhamis, wanda Alheri Grace Abdu za ta gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. A jiya Laraba hukumomin Azerbaijan sun kama jagoran ƙungiyar 'yan awaren Nagorno Karabakh bayan da ya yi yunkurin tsallakawa ƙasar Armenia biyo bayan harin da sojojin ƙasar na Azerbaijan suka kaddamar a yankin. Jami'an tsaron kan iyakan ƙasar ne suka ba da sanarwar kama Ruben Vardanyan, matakin da ya bayyana manufar ƙasar na ci gaba da iko da yankin Nagorno Karabakh bayan da sojojin ƙasar suka karɓe ikon yankin daga ikon ainihin kabilar Armenia. An kai Vardanyan babban birnin Azerbaijan Baku, sannan an hannunta shi ga hukumomin da suka dace inda za su tabbatar da makomar shi, a cewar hukumar kula da kan iyakokin ƙasar. Vardanyan ya yi arzikinsa ne a Rasha, inda ya kasance mamallakin wani babban banki. Ya koma Nagorno-Karabakh a shekarar 2022, sannan ya yi shugabancin yankin har zuwa lokacin da ya ajiye shugabancin da farkon shekarar nan. Majalisar Dattawan Amurka tana ƙoƙarin ɗaukan wani matakin da zai buƙaci sahalewar duk 'yan jam'iyyun ƙasar biyu a majalisa da zimmar kare aukuwar dakatar da ayyukan gwamnati. Sai dai kuma kakakin majalisar Kevin McCarthy ya mai da hannun agogo baya. Kakakin kuma ɗan jam'iyyar Republican ya bayyana manufarsa cikin sirri a jiya Laraba. Ya buƙaci 'yan gani kashenin Republican, wato Republican a majalisar, su amince da matakin wucin gadin na majalisa da zai ba da daman gwamnati ta ci gaba da aiki, matakin da a baya ya ce ba za su taɓa ɗauka ba. Ana sa ran jefa ƙuri'ar, wato ana sa ran jefa ƙuri'a don gwada sakamakon matakin a ranar Juma'a, wuni ɗaya kafin cikar wa'adin ranar da za a rufe ofishoshin gwamnati. Dokar majalisar ta rage yawan kuɗin da gwamnatin tarayya za ta iya kashewa da kaso 8 cikin 100, sannan ta daɗa tsaurara matakan tsaro akan iyakoki. To sai dai kuma wato 'yan Democrats da 'yan Republicans 'yan gani kashenin McCarthy sun ki amincewa da dokar. Kudurin dokar zai samar da kuɗaɗe da gwamnati za ta kashe, sannan ta kara, wato ta ƙara dala biliyan 6 akan tallafin Ukraine da wasu biliyan 6 kuma na tallafin bala'o'i. To sai dai McCarthy ya ki amincewa da shi. A wani ɓangaren kuma, a daren jiya Laraba ne 'yan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican bakwai suka fafata a dandamalin muhawara. Kowannensu yana ƙoƙarin burge 'yan jam'iyyar wanda zai kalubanci tsayawar tsohon shugaba Donald Trump, wanda ya baiwa sauran 'yan takarar rata mai yawa a ra'ayin neman goyon bayan jama'a a takarar shugaban ƙasa mai zuwa na shekara 2024, duk da jerin tuhume-tuhumen da yake fuskanta kan aikata laifuka huɗu. Wannan karan kuma, kamar yadda ya a baya, Trump ya ƙauracewa muhawarar da jam'iyyarsa ta shirya, yayin da takwarorinsa na Republican suka fafata a dandamalin muhawarar da aka yi a wurin taron ɗakin karatu na Ronald Reagan da ke California.
Trump zai shirya wata muhawarar a jihar Michigan da ke da mahimmanci a siyasar Amurka, inda ma'aikatan kamfanonin motoci suke yajin aiki don yi wa manyan kamfanoni masu ƙirar motoci uku bore. Trump ya fahimci cewa wato ƙauracewar muhawarar da jam'iyyar tasa ta shirya don fafatawa da sauran 'yan takarar jam'iyyar ba zai yi illa ga farin jinin shi a wurin al'umma ba, wanda Real Clear Politics take tattara ƙuri'un jin ra'ayoyin al'umma da ya nuna yana kan gaba na amincewar al'umma, ya kasance ɗan takara 'yan jam'iyyar Republicans da kaso 56, sannan kuma yana gaba da wanda ya fi kusa da shi, wato gwamnan Florida Ron DeSantis, a farin jinin jama'a da kaso 42. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
To, an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. A yayin da gwamnatin Najeriya ke ci gaba da neman mafita mai ɗorewa ga matsalar yin kaura ta barauniyar hanya da 'yan ƙasar suke yi, masu ruwa da tsaki sun ce cin hanci da rashawa na kuma da kuma rashin ɗaukar ƙwararren matakan da suka dace su ne musabbabin ƙaruwar da ake gani a baya-bayan nan. Daga Abuja, wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani.
Rahotanni sun yi nuni da cewa babu wata ƙasa a nahiyar Afirka banda Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Somalia da ke fuskantar ƙalubale daban-daban masu tsanani ta fuskar yin ƙaura kamar Najeriya. A cikin shekaru 10 da suka gabata, gudun hijira na gajeren lokaci sakamakon rikice-rikice a cikin Najeriya ya rikide zuwa samun 'yan gudun hijira mafi girma na tsawon lokaci, lamarin da ya dasa alamar tambaya a zukatan mutane na cewa menene musabbabi, inda Malam Bulama Bukarti, babban mai nazari a cibiyar Tony Blair da ke birnin London, ya ce.
To, akwai dalilai da dama da suka sabbaba ci gaba da ta'azzarar wannan matsala na ƙaura ta barauniyar hanya daga Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka zuwa waɗansu ƙasashen, musamman na Turai da na Larabawa. Daga cikin dalilan nan akwai rashin aikin yi da ma sauran damammakin rayuwa irin su damar ƙaro karatu. Sannan akwai rashin tsaro da yake ƙara ƙazanta a waɗansu ɓangarorin na Najeriya. Sannan kuma akwai illolin sauyin yanayi irin su munanan ambaliya da fari wanda ke raba mutane daga gonakinsu da kuma gidajensu, ya hana su zama inda suka saba zama. Kuma wani abu da ya sa wannan matsala ke ƙara kamari shine munanan ƙarerayin da ake wa mutane cewa idan suka ƙaura zuwa waɗannan ƙasashe da ake tallata musu, to tamkar sun shiga aljannar duniya ne.
Mazaunin ƙasar Ingila kuma mai taimakawa 'yan gudun hijira su sami takardun zama, Ahmad Muhammad, ya bayyana fahimtarsa da matsalar yin ƙaura ba bisa ƙa'ida ba.
Ni dai a fahimta na, na yi shekara wajen 13 ina ƙasar Turai, kuma cikin ayyukan da nake yi shine aiki da 'yan gudun hijira. Ina taimaka musu su samu takardun zaman su har su ma su zama abin da Allah ya za su zama a rayuwa. Yanzu komai yana ƙara wuya a nan ƙasashen Turai. Za ki ga mutum ya bar ƙasansa ya zo ƙasar Turai, ya yi wajen shekara 2, 3, bai da takardun zama, bai da komai, shi bai yi gaba ba, shi bai yi baya ba. Kullum cikin ko ɓoyewa yake. Wannan ma kin ya danganta akan ma shekarunsa nawa. Idan kai yaro ne sun fi taimaka ma, idan kuma kai ba yaro ba ne, kin ga kai komai za ka yi da kanka. Zuwa ƙasar wani hanya gaskiya ba abu ne wanda ni zan ba wa mutum shawara a yanzu mutum da idan kika duba labaran da ake ta yi yanzu ma, ko su ma kansu suna neman yadda za su yi da 'yan refugees da asylum seeker.
A wani ɓangare kuwa, babban jami'i a hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya, Barista DS Babbo, ya ce.
Wato ficewa ƙasa zuwa neman ƙaruwa ko wani abu ba wani abin haram ba ne. Matsalar da ya zama in zaka fita kana da takardu da ya cancanta, kar ka je ka wulaƙanta, kada rayuwa ka salwanta in baka da abin a can. A magana na rashawa da wayansu abubuwa ba sa barin gwamnatin ta fiskinci abin da ya kamata su yi su taimaki wayannan samaren su samu abin yi a yadda za a yi su zauna nan kasan.
A ɓangaren neman mafita kuwa, Malam Bulama Bukarti ya ce.
To, hanyoyin da za a bi domin magance wannan matsala shine a magance matsalolin nan da na lissafo a baya da ma waɗansu wanda suke ta'azzara wannan matsala. Sannan lalle ne gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da gwamnatocin ƙasashen da ake tallatawa matasan nan wajen ci gaba da wayar da kan matasa akan illar wannan tafiye-tafiye da kuma hatsarin da ke ƙunshi a ciki.
Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To da gaida Halima Abdulra'uf. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Fadar White House ta ce ta kafa wani kwamitin shawara da ya ƙunshi fitattun 'yan Amurka 'yan asalin Afirka da zimman Inganta tattaunawa tsakanin jami'an Amurka da 'yan Afirka mazauna ƙasashen ƙetare, wani kudurin haɗin kai na Shugaba Joe Biden don inganta haɗin kan Amurka da Afirka. Wannan yunkurin yana zuwa ne a daidai lokacin da aka samu karuwar shigowar baki daga Afirka da ya kai shekaru 20, wanda zai yi tasiri mai mahimmanci akan al'amuran ƙasar al'ummar nan gaba. An zaɓi 'yan kwamiti mai mambobi 12 daga jerin wasiƙu sama da 100 da suka burge, a cewar Johnny Carson, wani tsohon jakada a Afirka wanda ya kasance wakili na musamman ga Biden, wanda yake da alhakin shirya taron Amurka da Afirka na 2022. Majalisar ta ƙunshi shugabanni 'yan kasuwa da kuma fitattun masu fasaha da wani ɗan wasar kwando, wacce take ganawa a duk wata bayan wata 3 za ta baiwa jama'a dama ta saurari tattaunawar ta. Iran tana ikirarin ta yi nasarar harba wani tauraron dan adam mai ɗaukan hoto a sararin samaniya. Kafar watsa labaran Iran na ƙasa Iran IRNA ta ayyana cewa ministan sadarwar ƙasar ya shaida cewa tauraron dan adam din yana da ratar kilomita 450, wato mil 280 da duniya. Jami'an ƙasashen yamma ba su da wata masaniya game da harbawa ko kuma kewaya ta tauraron a sararin samaniya. A 'yan shekarun bayan nan, Iran ta yi yunkurin harba jerin taurari ba tare da cimma nasara ba. Amurka ta yi zargin cewa harba tauraron dan adam da Iran ta yi ya saba yarjejeniyar kwamitin.
Ta gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa da rarraba su shiya-shiya, wato RMAFC, Muhammad Bello Shehu, ya musanta rahoton da wasu kafafen yada labarai suka buga cewa hukumar ta amince da ƙarin albashin shugaban ƙasa da mataimakinsa da na manyan 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati. A wata tattaunawa ta musamman da shugaban hukumar, wakilin Muryar Amurka Madina Dauda ta tambaye shi shin ko da gaske ne kowane minista zai kammala aiki da naira biliyan 8, sai ya ce.
Kowane minista albashinsa bai fi miliyan 1 ba, bai ma kai ba.
A wata?
A wata. So idan kika tara su 48 a wata, kin ga bai kai miliyan 50 ba, ko ba haka ba? Ki yi times miliyan 50 sau 12, nawa kenan? Ko masu lissafi, miliyan nawa kenan?
Miliyan 600.
Miliyan 600 ko?
A shekara 4.
A'a, miliyan 600 a shekara.
Miliyan 600 a shekara.
A shekara, eh. Idan kuma kika haɗa shi miliyan 600 nan sau huɗu, ya baki ɗari
Biliyan 2 da miliyan 400.
Biliyan 2 da miliyan 400 a shekara 4 kenan. Kuma karki ce wai a'a da wani allowance da komi da komi. Shi kanshi albashin idan kika duba shi duka duka bai fi 200,000 ne ko 300,000 da yan kai ba. Abin da yake sa yake kai miliyan 1 allowance ne na gida, na PA, na mai gadi, na kuku da waye, duk shi ne aka hada. Aikin tuna da idan aka ce mutum ya zama minista, baya ga albashi za a bashi gida, za a bashi kuku, za a bashi direba, za a bashi motoci, ko ba haka ba? Za a bashi mai gadi a tsarin da kenan. A 2007 zuwa 2008 aka ce an daina wannan, sai dai duka komi a tattara a ba minista, a yi mishi kuɗi, kuɗin gidan shi da waye da sauransu. Kuma furniture allowance ana ba mutum sau ɗaya a shekara 4. Sannan idan za ka bar aikin ka gama ka shekara 4, akwai abin da ake ce ma severance package, shi ma duka duka bai fi miliyan 6 ba, za a sallame ka. Hatta shugaban ƙasa idan ya gama shekara hudun shi, abin da yake samu wanda a ce gwamnati ta bashi ta ce ta gode, baya kai miliyan 12. Shugaban ƙasar Najeriya. Abin da na faɗa a wancan karo shine na ce na san ma'aikata na gwamnati wanda idan sun gama shekara 4 ko shekara 5, akan zo akan ba su kaman miliyan 500 ko ma biliyan 1 a ce an sallame su. Akwai su NCC, su Central Bank of Nigeria, wa'annan deputy governors nan wanda aka sallame su, na san kuɗaɗe za su samu, ballantana kuma mutanen NNPC da sauransu. Saboda haka shi yasa nake cewa albashi da ake ba 'yan siyasa ko da ake ba alkalai ko da ake ba manya-manyan jami'o'i ba albashi ne mai yawan gaske wanda mutane Za su tada hankali a kai ba, kuma rabon da a yi ƙari tun 2008 ba a sake.
Rabon da ƙara ma 'yan siyasa ko ministoci ko wane ne?
Gaske, ƙwarai da gaske.
To me yasa haka?
Kawai dai yanayi ne na ƙasa, kuma ba a duba abun ba, da kuma yadda dai kowa yana tunanin kamar mutanen Labour Congress da sauran wanda suke kula da haƙƙin bil'adama da sauransu, idan kana magana a ce ɗan siyasa albashi, za a ce ai yana hada-hada, ana biyan shi da yawa da sauransu. Ba haka ba ne. Yanzu alkali na Supreme Court, albashin shi, babban kotun Najeriya, miliyan Kotun koli, 1,100,000 da yan kai, bai kai 1,200,000 ba.
Kotun koli.
Albashin shugaban kasa a wata bai fi 1,300,000 da yan kai ba, duka duka bai kai miliyan 1.5 ba a wata. Haka take, haka doka take. Kuma wannan ɗin har da allowance. Haka mataimakin shugaban kasa, haka gwamna, haka 'yan majalisan jihohi, haka 'yan majalisan tarayya. To amma ina fahimtar da 'yan Najeriya cewa albashi da aka yadda ana suna samu 'yan majalisa bai kai miliyan 1 ba, amma akwai abin da suke ce ma constituency ne ko operating cost ne ko wane ne, running cost.
Na 'yan majalisa?
Na 'yan majalisa. Wannan mu ba daga wurinmu ba ne, ba ruwanmu da shi, ba mu ma san shi ba a doka.
To madalla, a gaida wato Alhaji Muhammad Bello kenan, shugaban hukumar tattara haraji. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa, baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Domin Iyali. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Batun tallafin da gwamnatin tarayya ta raba wa gwamnonin jihohi da nufin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da ya jefa talakawan ƙasar cikin halin kakanikayi na ɗaya daga cikin muhimman batutuwa da suka ɗauki hankalin 'yan Najeriya. To ko mata kalilan da ke cikin gwamnati a matakai daban-daban za su iya taka wata rawa mai ma'ana da za ta taimaka wa iyali a wannan yanayin? Tambayar kenan da shirin Domin Iyali ya yi wa uwar gida Talatu Levi Barka Hassan da ake wa lakabi da Hajiya Aya da kuma Hajiya Safiya Ahmadu Manu, inda Hajiya Aya ta fara da bayyana cewa.
Maganar gaskiya ita ce in suka shiga siyasa suna mancewa da 'yan uwansu mata. Amma da matan da ke siyasa, 'yan majalisa, kwamishinoni, kamar a Jos da Adamawa, na san cewa mata su ne deputy governors. Kai ko matsayin kansila mace take a wannan siyasar. Inda za su fito zahiri su taimaki 'yan uwansu mata da wannan rabon da za ake na palliative, ina tabbatar maki da iyali da yawa za su ƙara akan wannan abu. Yanzu mu kira muke ga mata, ciwon mace na ya mace ce, su taimaka su ga matsayin da Allah ya kai su, su dibi yan uwansu mata a society. Dan in kika lura a society, 80% na mata suna cikin wahala. Inda a ce yan uwan mata da ke cikin siyasa za su taka rawar gani, su sa baki su nuna cewa i wannan tallafi na palliative da za a ba da, da matan gwamnoni ma, in fact ana office ɗin first lady, first lady a kowace state. Kuma matan nan su suka tsaya tsayin daka lokacin zaɓe. Mata na da alkawali, ko zuwa kika yi rumfar zaɓe kika duba, za ki ga mata kusan 80% mata ne akan layi. Matan gwamnonin nan na kiran su, suna meeting da su, suna abubuwa da dama da su. Amma lokacin samu kuma sai a watsar da su gefe ɗaya. Da za su taimaka yadda suka riƙa kiran matan nan, suna meeting meeting da su, suna ba su, suka ba su kuri'unsu. Wannan palliative da za a ba da, da matan nan za su fito yadda su ba da wannan palliative yadda aka ba su goyon baya da farko. Ina tabbatar maki da palliative ɗin nan zai je ko ina cikin armashi. Amma ba a tuna da wahala da suka yi ba lokacin zaɓe, ba a kula da su ba yadda ya kamata. Gaskiya ba a yi ma mata adalci ba.
To Hajiya Safiya, yaya kike gani a zahirance za a iya ɗaukan wannan matakin har matan nan su ba mata kaɗai ba amfana a matsayin iyali baki ɗaya?
To, ni kin san na ce su waɗanda aka zaɓa, kamar yadda ta faɗa da cewa matan gwamnoni da matan majalisai da matan da wajen dattawa, matayensu dukkansu lokacin da za a yi zaɓe sun bi ward ward, sun bi local government local government, sun bi duk inda ya kamata su bi, su yi ma mazajen, sun yi ma mazajen su campaign. So kamar yadda suka san lungu-lungu nan da ward ward ɗin nan na talaka lokacin da suna neman zaɓen shi, lokacin da suna son talaka ya zaɓe su. Haka nan idan za a bi ward ward da lungu-lungu nan da local government, a bi su mata, a nemi shugabannin mata, domin duk ko ina a wajajen nan akwai shugabannin mata. So in za a nemi shugabannin mata a ce to ku ga naku, ku raba ma mata 'yan uwanku, ina ganin abun zai yi armashi kuma abun zai je har fiye da yadda kake tsammani. Domin an ba su, na san za su yi ƙoƙari, ko dai ba su raba shi 100% ba, amma za su yi iyakan bakin ƙoƙarin su su raba.
To, zuwa yanzu na san ba za ku rasa samun ƙarin bayani akan matakan da ake ɗauka ko kuma yadda ake rarraba waɗannan kayayyakin masarufi ko kuma aiwatar da wannan shiri na palliative a matsayin jihohi daban-daban haɗi da babban birnin tarayya Abuja. Zuwa yanzu me kuke ji, me kuka gani? Hajiya Aya.
To, magana gaskiya, mu dai ina nan garin Abuja. Ni ko gishiri ban gani an raba mu wata ba. Ko gishiri wannan abun banza ba wanda na gani ya samu a garin Abuja. Kuma bayan wannan hira da muka yi da ku, na bi social media, na kira waya, na tambaya kamar garin Jigawa. Abin da suka riƙa yi, sai dai a tara mata gehe guda, a kawo dan ba a ma kakkasawa irin da aka kakkasa a leda ana ba da, sai dai a saka masu su ta kokowa ana wawa, duk wanda Allah ya taimaka ya samu ya ɗiba ya gudu ya tafi. Aka mai da mata kamar dabbobi, kamar ba mutane ba. Yunwa ta ishi mutane a ƙasa, talauci ya ishi mutane. Wasu matan ba su da za su ba 'ya'yansu. In ma an kawo masu 'yan buhunan palliative ɗin, maimakon a ba kamar da kai magana shugabannin mata a ward ward a ce gashi ki raba ma mata, sai dai a kawo a jibi a sauke ƙasa. Mata kuma su bi suna ta kokowa suna ɗiba. Wanda Allah ya sa ta samu ta samu ta tafi, wadda bata samu ba shi kenan. Garin Kano ya kira har sau biyu ba wadda ta ce min ita ta ga inda aka raba wani kayan palliative. Garin Katsina na kira, an ce mani matar gwamna aka ba mu, tana shirin raba, amma har yau da nake hira da ke ni ban ga inda aka raba mu wasu wani palliative ba. Magana gaskiya. To, palliative din.